Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 29. Ya girgiza kai. A kufula ainun na ce, ba batun sharri a lamarin. Iya ƙarshen cuta an yi mini, amma na bar wa Allah al'amurana. Na faɗa hawaye na suɓuce mini, ya kasa cewa komai. Tsawon lokaci mun yi jigum-jigum, sai hawaye da suke tsere a kan fuskata. Babu kuzari ya taso da ya dawo kusa da ni sosai, ya sassauta murya ya ce, kin san bana son kukan ki, Asiya. Na tara numfashinsa a zafafe na ce, a gidan uban waye baka son kukan nawa? Maƙaryaci, mugu, bunsuru. Ai ban ƙarasa ba na ji wani irin gigitaccen mari a fuskata wanda ya sanya na zunduma ihu a matuƙar kiɗime. Cikin fushi mai yawa ya ce, kin yi uwar ƙarya, kin kwana da yunwa Asiya. Kin yi kaɗan ki zagi ubana ki wanye lafiya. Ashe togaciyar da na yi miki kwanaki a zauren gida baki ji ba. Wallahi ki mutunta kanki, ki kame bakinki daga zagina. Ni zaki cewa a gidan uban wa? Ubana zaki zaga? Baki isa ba. Rashin kunyar ki ya tsaya a kaina. Ni da kike gani na san mutuncin iyayena da gaske. Ba wai yaudarar ina son su a baki ba, amma na kasa kare musu martabarsu a bayan idonsu ba. Ya miƙe tsaye ya riƙe kunnensa alaman gargaɗi. Da kumfar baki ya ce, billahi lazi kika kuma yi mini lalle a ɗaki sai na wulaƙanta ki, ke da gayyar taki. Sannan yau ne rana ta ƙarshe da zaki yi gigin zagin iyayena. Ki bari, bana so. Idan kuma kin ji la shakka zaki iya yi. Ya tafi ya bar ni ina kuka mai tsananin gaske, domin ba ƙaramin shiga ta marin yayi ba. Tun daga wannan lokacin gaba ta ƙullu a tsakaninmu mai tsananin gaske. Ya fita daga al'amarina gaba ɗaya, baya bin ta kaina. Yana dawowa daga sallar asuba zai fice tun gari bai yi haske ba. Ba zai dawo ba sai wajen 9. Nan ma yana gama uzurinsa zai sa kai ya fice, ba zai dawo ba sai dare. A hakan na fuskanci wajen gini yake zuwa. Fitar asuba ne ban san me yake yi ba. Zuciyata har kisima mini take yi, lalata yake fita yi. Da haka na sake wasarsa, na sake jin haushinsa. Bana girki, sai dai na saka almajiri ya siyo mini abincin siyarwa tunda ana yi a maƙwabta. Ina samun lalle da kitso, ban kuma fasa yi a ɗakin nasa ba. Sai dai kafin ya dawo sun tafi. Ni kuma zan gyara masa ɗakin. Sai dai ƙamshin mahallabiya ya kama ɗakin. Bai taɓa magana ba, ban sani ba ko don bai dawo ya tarar da mu a ciki ba ko kuwa ya haƙura ne. Cikin wannan yanayin da muke ciki na yi matuƙar ramewa. Na yi baƙi, kullum cikin kuka da ɓacin rai nake. A ranar da na cika wata guda, a ranar Dada ta zo ganin ɗakina. Bulkacuwa da kansa ya ɗauko ta a mashin ya kawo ta. Ta dinga yaba tsarin ɗakunan, amma ta kasa gamsuwa da yanayinmu. A sanye ta ce, mai sunan manya, Yabi ta sake ƙanƙancewa, ta yi duhu duk da ita fara ce ƙal. Kai ma dube ka, babu wani annurin angwanci tare da kai. A mamaki na sai sassauta murya ya ce, kowa da yadda yake fuskantar ƙalubalen duniyan nan ai. Me nake da shi da zan ji yadda Asiya daɗi bare na samu nutsuwa da ita? Na bar wa Allah komai. Idan na mutu Dada, na yafe miki wannan haɗin da kika jagoranci aka yi, cike da fargabar kada auren namu ya sake ɗaiɗaita zumuncin gidan Marina. Dada ta ɗauki salati tana faɗin, ashe har yau baku shirya ba. Ashe ba ƙalau kuke zaune ba, shi yasa ka dinga zillewa idan na ce ka kawo ni gidanka. A hankali ya ce, ƙalau muke Dada. Ta kalle shi ta ce, tashi ka ba mu wuri. Bai yi musu ba ya fita ɗin. Ta kalle ni ta ce, haba Hajja Yabi, me yasa ba za ki kwantar da hankalinki ba? Mai sunan manya son ki yake irin sannan mai tsananin gaske. Ban taɓa ganin abin da ya sanya shi irin lamarin ki ba. Tun wancan satin na je gidan Ubaida tana zaune ƙalau da mijinta. Sai ke ce za ki kunyata mu. Na rushe da kuka sosai na ce, ita mijinta ai baya wulaƙanta ta. Baya yi mata sanadin da za ta kwana ta yini da yunwa. Mijinta mai kamun kai ne, amma ni kuwa fa. Kuka ya ci ƙarfina sosai. Duk son kan Dada ta wanzu tana yi a tsakaninmu da su Bulkacuwa, a wannan ranar na ga damuwa mai yawa a kan fuskarta. Na ga alhinin halin da na gani a ciki a jikinta. Ta buɗe baki ta kira shi, ya amsa ya shigo. Ta ce, me kake yi wa yarinyar nan haka? Ai farkon zaman bata birkice ba, tunda kowa ya zo sai ya ce Yabi tana zaune cikin walwala kamar ba ita ba. Me ya jefa ta cikin wannan tashin hankalin? Da rashin kuzari ya ce, zagi irin na tsaman nama ta yi mini. Haƙuri na ya ƙwace na mare ta. Shi kenan fa. Kuma yau zancen nan ai sati 2, amma ta taurare ta ƙi barin abu ya wuce. Ya faɗa cikin damuwa mai yawa. Dada ta ce, ai baka rarrashe ta ba. Baka haɗiye fushin da kanka ka kawo maslaha ba. Da sauri ya ce, to na yadda na yi kuskure. Taya ni ba ta haƙuri. Ba zan sake dukanta ba, amma ita ma kada ta sake zagi na.
Tausayinsa ya cika Dada domin ta sake fahimtar ya faɗa matsanancin soyayyar Yabi. Ta nisa ta ce, "Kin ji abin da ya ce Yabi, ki yi haƙuri, komai ya wuce, ba zai sake ba." Na ci gaba da kuka sosai, ina son na faɗa mata ni girkin da ya sanya aka yi masa ne ya fi nuƙurƙuta ta fiye da marin. Amma ban san dalilin da ya sa na kasa faɗar wannan maganar ba. Ta dinga rarrashi na tamkar ba Dada ba da ba ta yi mini sassauci ba. Sai da na yi shiru sannan ta kalle shi a zafafe take yi masa magana. "Idan har ka kuma dukanta to ka tabbatar zan aika uwarka ta zo, tunda ka nuna ban isa ba. Ai ba a baka ita don ka dinga gwada mata ƙarfi ba. Duka duka ma nawa take Yaban? Ba za ka yi haƙuri da ƙuruciyarta ba?" Ya yi shiru ya kasa buɗe baki ya faɗi abubuwan da yake masa. Ƙarshe ya buge da bata haƙuri da alƙawarin zai canja. Tsawon lokaci kafin su samu na yi shiru. A ƙoƙarin Dada na son na warware sosai, sai ta fasa tafiyar ta ce ya yi tafiyar sai yamma ya dawo ya mayar da ita gida. Ya fita sai kuma ya buɗe baki ya ce, "Asiya." Na yi shiru kamar ban ji ba. Dada ta sassauta ta ce, "Kiran ki yake yi fa Yabi, kina son ki ƙone ni? Girmansa kawai, girmansa yawa ne da shi a wajen ki fa." Na tashi bayan na cuna baki tamkar na buta. Da fushi sosai na tsaya a gabansa. A sanye kuma murya ƙasa ya ce, "Zan je na samo ko kifi ne ki yi girkin don Allah." Nan da nan na ce, "Wallahi ba zan dafa da kai ba." Ya ce, "Shi kenan, ki yi muku haka nan, na gode sosai." Ya fita na bi shi da harara. Baƙin cikin yadda na taƙarƙare na yi masa doya da ƙwai ya ƙi ci ba ƙaramin cizo na yake yi ba har yanzu. Sannan girkin da ya sanya aka shigar mini kicin aka yi masa, sai ya gane ni ba irin matan da za a yi musu hakan ba ne. Bai wani jima ba ya dawo, sai da ya shiga kicin ɗin sannan ya fito ya yi ɗakina. Dada ta zuba mini ido alamar na tashi na bi shi. Akan dole na je ɗin. Ya miƙo mini leda mai ɗauke da sinkin sabulun wanka da kwalin turaren ismiyaki. Na karɓi galala. Ya ce, "Idan za ta tafi sai ki bata." Na gatsina baki na ajiye a bakin gado ban ce komai ba. Na fita na bar shi a tsaye. Ya yi wani irin abin tausayi. Ya fito ya ɗan tsokani Dada sannan ya fice. Zafi ya sanya na yi wa Dada shimfiɗa a baranda. Ta fito muna hirar mu ina gyaran kayan miya. Ina tunanin artabun da zan yi da attarugu yayin grating. Don kuwa in dai na mutsutsuka attarugu sai na kwana na yini hannuna yana yi mini zugi. Kwatsam aka kawo wuta. Cikin karambani da gigiwa na haɗa blender na fara markaɗe. Sai da na zuba shinkafa a dalilin ruwa ya tafaso. Sannan na koma wajen Dada. Da murmushi ta ce, "O ashe dai da rabon za a samu mai tu'ammali da injin markaɗe na zamani a jikokina." Na yi dariya tare da cewa, "Dada kenan. Bari na zauna ki ɗora mini karatu, ina kewar karatunki." Ta getta na zauna kusa da ita. "Na ga aurenki har gani a gidanki. To zan ɗaura miki karatun da har abada kin wuce yin boranci a idon miji. Ban taɓa koya wannan addu'ar ba saboda jarraba namiji ake yi da ita ƙwarai da gaske. Ke ma dan ina son ki tsere mijinki daga sharholiya ne. Ban ce komai ba. Ta yi waiwaye don ta sake samun tabbacin babu mai jin abin da za ta faɗa. Ta matso kusa da ni ainun. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "A yayin da kuka shiga mayafin aure sai ki yi bismillah ki ce, Allah daraja ma'aikin Allah daraja, a taimake ni akan aure. Zan jarraba 'yan maza wani Ibnu wance. Ki kamo ainihin sunansa da sunan babar taku, sai ki tofo yawun bakinki akan yatsa, sai ki yi matsi da wannan yawun addu'ar. Amma a zuci za ki yi fa." Ta faɗa da dukkan zuciyarta. Duk da na saba jin karatun Dada, wannan ya yi matuƙar sanya ni mamaki da dariya. Amma na sanya jarumta na matse. Na yi ƙasa da kaina a zuwan kunya ce ta hana ni sukuni. Ta kuwa dage ta ce, "Ba kunya za ki ji ba Yabi, na baki wannan fahimin ne don na taimake ki ku zauna lafiya. Amma fa kada ki yadda ki dinga jan sa a ƙasa, domin ƙarfin addu'ar yawa ne da shi tamkar yankar wuƙa take." Na ƙyalƙyale da dariya saboda bilhaƙƙi take magana. Zan jarabta shi da wannan karatun surƙullen. Sai da dariya ta tsagaita mini na ce, "Allah ya ba da lada Dada, amma ni ba zan iya yi a kansa ba. Baya so na, ba na son sa, kowa harkar gabansa yake yi." Ta ɗauki salati tana faɗin, "Ashe har yau ba ku zama ɗaya ba? Tisa ki yayi a gaba yake kallon ki kawai? To idan na tafi zan fara tsayawa wajen Malam na ta'ala. Na ji ya matsayin auren ku, domin na san duk ma'auratan da suka shafe kwanaki 40 ba su haɗu ba, tabbas aure ya haramta. To ku kwanaki 32 auren ku, zan je na sake jin fatawar kada a je ko auren ya ɓaci ba a sani ba." Na yi shiru domin na kasa gane bayanin nata. Ban ce komai ba domin kuwa ban taɓa jin makamancin haka ba. Ta numfasa ta ce, "Yabi kin san duk macen da kika ƙi ɗaga wa mijin aurenki ta ƙafa. Yabi kin san duk macen da ta ƙi ɗaga wa mijin aurenta ƙafa za ta zama Makamashi ne a cikin wutar jahannama. Na yi shiru tare da ɓata fuska. Ta sake cewa wannan hukuncin lahira ne. A duniya kuwa babu ita babu ganin hasken rayuwa, tunda mala'iku dubu maitan ne za su yi ta kabarbari suna ɗebe mata albarka. Kin san kuwa ko limamin unguwarku ne ya tsine miki, kin yi hannun riga ke da walwalar rayuwa, bare kuma ma'asumai irin mala'ikun Allahu. Jikina ya yi sanyi da wannan karatun na ƙarshe, wanda babu kuskure ko shafci ko shaci faɗi a cikinsa. Amma da na tuna ai bai taɓa nema na na hana sa ba, kenan bana cikin tsinuwar mala'iku, sai na samu sauƙin tsoratar da na yi. Kafin ta sake magana na zabura na tashi ina cewa bari na duba girki na. Na tace shinkafa na yi ƙasa da wutan na mayar. Na duba ledar da ya ijiye, na ga salak da kuma ledar soyayyen kifi. A gurguje na yanka na wanke da gishiri na bar shi a kwandon tsanewa bayan na rufe. Daidai lokacin na sauke sanwar na ɗora ta miya. Na juye a flask na fito da tukunyar na ji ta da ruwa. Na ce Dada mu shiga ki yi kallo, rana ta fara kusanto mu. Ta ce zan tashi dai saboda rana, amma ba don na yi kallon shagala ba. Na kunna na kamo mata wa'azin Malam Guruntum tana saurare. Can ta nisa ta ce ya iya karatu kuwa, amma dai wannan ba namu ba ne ko Yabi? Cikin ƙarfin hali na ce musulmi ai ɗan uwan musulmi ne Dada, bare wannan bijimin malami ne, ke dai baki ji abin da Allah da ma'aiki suka ce ba ne naki? Ta kyaɓe baki ta ce masu ɗaɗɗagen wando ai tsakaninmu da su sai a lahira, tunda suna raina karamar shehi. Dariya ta ƙwace mini na dinga yi sosai. Na canza tashar, cikin sa'a kuwa sai ga Sheikh Makari yana bayani irin wanda ta gamsu da shi. Na gama abinci tsaf, ba mu ci ba sai da muka yi sallah sannan na kawo mana. Tare ta ce na zuba mana, muna ci tana yaba girkin nawa, tana kuma ta yi mini maganganun da suke nuna girman da miji yake da shi. Ban ce uffam ba, sai da ta ce ki kwantar da hankalinki ki zauna lafiya, nan da kwanaki kaɗan zan sake kewayo ku. Idan har kika bari kwanakin aurenki ya kai 40 baki bari ya riƙe hannunki ba, tabbas zan faɗa wa mahaifinki a san halin da kuke ciki, kada ku fara zaman haranci. Na fara kuka tare da cewa ba ruwanki Dada, kada ki haɗa ni da ubana, kada ki janyo mini fushinsa. Ga mamaki na sai ta sassauta ta ce idan kuwa har irin haka kike gudun fushin ubanki, kamata yayi ki guji fushin Allah fiye da hakan. Ai ba babanku ba ne ya hukunta faruwar al'amarin ba, Allah ne da kansa. Fushin Ubangiji akan bawansa kuwa yana nufin taɓarɓarewar dukkan al'amuran rayuwa. Na kasa buɗe baki na ce bai taɓa nunawa yana da buƙatar hakan daga gare ni ba, saboda yana samu a waje. Sai kawai na sake tsananta kukan da nake yi, domin har cikin maƙoshina nake jin baƙin cikin halin da nake ciki. Har la'asar ta kawo kai bata fasa sakin maganganu ba. Wasu na gaskiya, wasu na barkwanci, wasu kuma masu nauyi ne, ita kuwa ko a jikinta. Ina kuka sosai amma bata damu ba, sai cewa ta yi da kin san kanki ai da tuni kin mayar da shi bi ta zaizai. Mata irin mu masu ƙaramin ruwa ai mafi yawa murza maza muke yi. Kin ga duk haiba da siffar mijinki, da kin kwantar da hankali kina masa biyayya, kina bashi kanki, a wataran ma sai ya shirya zai fita. Idan kika ce kada ya fita, ba zai fitan ba. Na cuno baki na ce da dai ba ɗan iskan duniya ba ne. Ta kuwa zabura ta jefe ni da kofin kusa da ita. A kiɗime ta ce mijinki kika zaga kai tsaye babu nadama bare shakka, tabbas kin kafurta kin halaka Yabi. Dole sai kin sake karɓar shahadar shiga musulunci. Na kasa ƙunshe dariya ta na ƙyalƙyale da dariya sosai. Ranta ya ɓaci ƙwarai da gaske. Ta shiga share hawayen takaici. Murya na rawa ta ce ki aikata kaba'ira sannan ki yi dariya, saboda ku yaran yau babu darhamin imani a zuciyarku. Na haɗiye dariya a dalilin kukan gaske take yi. Da sanyin murna na ce ki yi haƙuri Dada. Ta ce na haƙura, amma ai dole ki sabunta musuluncin ki Yabi. In kuwa ba hakan ba tabbas kin zama arniya. Cikin ƙarfin hali na ce ba ni kalmar shahadar na sabunta ɗin. Ta riƙe baki ta ce wace ni na shiga sahun malamai, ni almajira ce mai neman sani. Gaban babban malami za a kai ki ya baki shahada ki karɓa, ko kuma ki yi tuba a gaban mijinki ki nemi afuwa sannan ya baki kalmar ki karɓa. Na ɓata rai na ce haba Dada, tunda ba a gabansa aka yi ba ina dalili sai ya ji. Tunda kin ce na saɓa wa Allah ki bari na ce astaghfirullah, amma kada ki faɗa masa. Duka na zai yi, son girmansa yawa ne da shi. To shikenan ba zan faɗa masa ba, amma ki tsananta istighfari Yabi. Daga haka muka yi haramar sallar la'asar. Na tattare kwanukan na share wajen kafin na fito daga bayi.
Mun jima da idar da sallah sannan ya dawo. Kallonsa kawai na yi na gane bai ci abinci ba. Dada ta dinga yi masa barka da dawowa. Ya amsa yana murmushi wadda na tabbatar na yaƙe ne. Ta zuba masa ido ta ce, ya na ganka haka ne? Ya ce, babu komai. Sauri nake yi kada ki ce ban zo da wuri ba. Bata ba shi amsa ba ta kalle ni. A dole na ce sannu da dawowa. Ya amsa da walwala sosai. Ya ce, na kai ki yanzu ko na watsa ruwa? A tausashe ta ce, yunwa kake ji, ka fara cin abinci. Na san baka shiri da yunwa. Ya yi ƙasa da kansa bai ce komai ba. Ta ce, ya bi ki kawo masa ruwa da abinci mana. Na ɗaure fuska matuƙa da gaske sannan na ce, baya cin abinci na ai. Ta fara faɗin Allahu akbar kabiran wa sallallahu bukuratan wa asila. Wane irin zama kuke yi na kafirci ne ni Binta? Baya cin abincin ki sai na wato. Da yake abin na yi mini ciwo sosai, cikin rawar murya na ce, sai na 'yar iska mana. Dada ta kalle ni da kyau tamkar mai yin nazari, sannan ta mayar da kallon sa kansa. Gaba ɗaya ya yi laushi, tabbacin ya buga bai samu abin da ya sanya a bakinsa ba. Tsawon lokaci ta ce, kira mini lambar Alhaji. Da alamun al'amarin naku ya yi munin da ba zan iya gyara shi ba. Tana rufe baki na fashe da kuka ina cewa, saboda kan son kai sai ki kira mahaifina ki ɓata ni a wajensa. Ki tayar masa da hankali. Alhalin tun da na zo gidan nan ba abin da nake gani sai wulaƙanci da tozarci. Ai ni an cuce ni ƙarshen cutuwa. Na faɗa hakan cikin kuka mai tsananin gaske. Ta saki ajiyar zuciya ta ce, to kira mini Hauwa tunda ita ɗin kin yarda uwarki ce. Shi ma cikin sauri ya ce, a'a Dada, kin san dai bayan ta za ta bi, sannan fushi za ta yi da ni. Yanzu ma ya nake fama a rayuwar nan, bare kuma a ce ina cikin fushin uwa. Rabu da ita kawai Dada. Idan na faɗi na mutu ba shi kenan ba, sai ta je ta auri wanda take so. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin.